Sai malam ya ce wa fi dhalika raddun ala al-mu'tazila. A bisa wannan aqida cewa Allah shi ya halitta, ya san kuma abin da ya halitta, yana da ilimi akan halittarsa, wannan ayoyi suna raddi akan mu'tazila. Sai malam ya ce qala al-imam Abdul Aziz al-Makki, wannan bawan Allah Abdul Aziz ibn Yahya, daga cikin manyan malamai na Shafi'iyya, wanda ya zo ƙasar Baghdad a zamanin Ma'mun. Shi wannan bawan Allah ya kasance yana da duhu ko mummuna ne, har sai kensa wato suke masa laƙabi da cewa wato al-ghul. Al-ghul kamar wani aljani, kamar fatalwa, shine al-ghul. Babu ma'ana ta kamar game da shi, saboda zaman jahiliya Laraba sai ce al-ghul. In suka zo wadi ko waje mai fako suka tsorata, sai su ce ghul ne, amma wanda zai iya ga maka ga siffarsa ta hakika. Shine kamar yadda muke cewa mu ma da fatalwa. Ba haushi wace ce fatalwa? Ka taba ganin fatalwa? Ba a san fatalwa ba, amma tabbas mun san aljanu a jinas ne. Aljanu siffa siffa ne, kala kala, kamar da muke a duniya akwai dogaye, akwai gajeru, akwai farare, akwai baki, haka su ma aljanu su akwai munana, akwai wanda ba su kai muni ba, akwai wanda suka munin su ma tashin hankali ne, wasu masu kofatai, wasu masu kafafuwan raƙumma, wasu labbansu kamar na raƙumma, wasu kuma haƙori kacau. Ban gansu ba, karkaci na gansu. To wannan bawan Allah, Allah ya bashi ilimi sosai. To wannan bawan Allah yake faɗa, sahibul Imam Ash-Shafi'i, abokin Imam Ash-Shafi'i, Allah masa rahma, wa jalisu, kuma abokin zamansa, ya faɗa a cikin littafin Al-Haida alladhi haka fihi munazaratahu Bishran Al-Muraisi inda al-Ma'mun, wanda ya ba da labari game da munazara da aka yi, shine wato kamar debate, ka faɗa na faɗa, hiwar kenan, a wajen Khalifa Ma'mun, hina sa'alahu an ilmi, wa lokacin da ya tambaye shi game da ilimin Allah ina yake, ko ya ilimin Allah yake. Ya tambaye Bishir Al-Marisi, sai ya ce masa: aqulu la yajhal, wato wai Allah baya jahilta. Aka ce ya ilimin Allah yake? Sai ce Allah baya jahilta. Faja'ala yukarriru su'al an sifatil ilm, sai dinga maimaita masa wannan tambaya game da siffar ilimi ta Ubangiji, taqriran lahu, dai tabbatar masa da ilimin Allah. Wa Bishir yaqulu, ci bisu sai ce la yajhal, ai Allah baya jahilta. Wala ya'tarif lahu annahu alimun bi ilmi, amma ya ƙi ya ce Allah yana da ilimi, yadda ce Allah yana da ilimi. So gani yake idan ya ce Allah yana da ilimi, wato an ɗauki siffar ɗan adam mai ilimi an sanya wa Ubangiji. Faqala al-imam Abdul Aziz, sai ke cewa nafiyul jahli la yakunu sifata madhin. Idan ka kore wato aljahl, la yakunu sifata madh, bai taba zama siffa ta yabo ba. Fa inna hadhihi al-iswana la tajhal, ya ce kaga wannan alamudin, wannan fila din ba ta jahilta abubuwa. Wa qad madaha Allah ta'ala al-anbiya wal mala'ikata wal mu'minin bil ilm. Allah ya yabi annabawa da mala'iku da mu'minai da ilimi. Shaida Allah annahu la ilaha illa huwa al mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, ya yabe su. Wa alal khalqi, to lalle ya wajaba ga halitta an yuthbitu ma athbatahu Allah ta'ala li nafsi, su tabbatar wa Allah abin da Allah ya tabbatar wa kansa. Allah ya ce yana da ilimi, a tabbatar wa ilimi. Wa indahu ilmul ghaibi, Allah da ilmul ghaibi. Yace wa indahu mafatihul ghaibi, kaga indahu ilmul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Kaya kore ilimin kowa, ya tabbatar wa kansa da ilimi, to kai ma tabbatar wa Allah da iliminsa. Sai da ilimin Allah daban, naka daban, nawa daban. Wa yanfu ma nafa, su kore Allah abin da Allah kore kansa. Wa yamsuku amma amsaka anhu, sannan abin da Allah ya kame bai faɗe shi ba, bai magana a ciki ba, bai buɗe magana ba, kada ka shiga ciki, kai ma ka kama bakinka. Mace wa dalilul aqli ala ilmihi ta'ala, dalili na hankali a bisa ilmin Allah Tabaraka wa ta'ala, annahu yastahilu ijaduhu al-ashya ma'a al-jahl, cewa ba ta da za a yi fa Tare da jahilci, mutum ya jahilci abu ya gano abubuwa. Kan mutum ne ka gaya masa shigo masallacin nan ka ɗauko wata sujjada, kafet mai siffa kaza, mai siffa, shi bai san ma kafet ba, sai ɗauka littafi ne, sai tsaya a jikin cinya ta kallon littafi, ya ɗauka shi ne sujjada misali. Idan mutum ya jahilci abu, bai taɓa gane abun ba, bai taɓa samu shi ba. Wali anna ijadahu al-ashya bi iradati. Allah ko tabaraka wa ta'ala da ya samu abubuwa, ya samu wannan ne da ikonsa da irada tasa. Wal iradatu tastalzamu tasawwur al-murad. Wannan nufin ko na Ubangiji da iradarsa ya zama dole idan za a samu iradan nan, wato a sawwara, a kawo hoton abin da ake so a tabbatar. Duk abin da ɗan adam ya sa shi a ransa zai yi, zai kawo hotonsa ne. Alga misali, kan mutum daga nan zai je Ƙofar Kabuga, akwai hanyoyi da dama daga nan unguwar, amma akwai hanyoyin da in baka yi sa'a ba, in ka shiga gosulo sai sallar isha. To wanda mai hankali mai zai yi, sai dinga wace hanya zan bi ta bata kawo gadan nan sabuwa, ka dire bata Gwammaja, shikenan ka je ka miƙe Ƙofar Ruwa, ka kiwo ko ta gidan Murtala za ka bi ka yi can ka bi ke road, ko ta cikin birni ka miƙe. Kana buƙatar mutum ya yi tasawuri. To duk abin da za ka samu za ka yi tasawurinsa. Wal iradatu, kaga nufi, ya ce mustalzamatun lil ilm. Yace wal iradatu tastalzamu tasawwur al murad wa tasawwur al murad. Haka kuma kawo hoton abin da ake nufi ko ake so a cimma, huwa al ilmu bil murad, shine ilimi da wannan abu. Mutumin da bai taɓa zuwa Abuja ba, in bai hankali ba ya dinga bata kenan, kuma ya bata ya je inda ma zai buga waya a zo a cece shi, a kasa cecensa. Haka mutumin da ya zo Kano bai san Kano ba, sai ya bata ya shiga wata unguwa ya makale, a zo ana ta masa wasan da ke. Amma sanin ka gari da bin tsarin da aka baka da kuma hotonta yadda zaka bi layi cikin nutsuwa ka gano guri kaza a nuna maka, zai taimaka ka gano abu. Shi za ce huwa ilmu bil murad. Mutum ya kawo hoton abin da yake nufi, abin da yake so cimma ko abin da zai yi, to ilimi ne game da wannan abu. Fa kana al ijadu mustalzaman lil irada. To haka samu wannan abin ya lazimci samun nufi don samun wannan abin. Wal iradatu mustalzamatu lil ilm. Ita ko manufa akan abin da ake so a cimma ta lazimci samun ilimi akan ta. Fal ijadu mustalzamun lil ilm. Haka samun wannan abin shi ma yana buƙatar ilimi. Wa li'anna al makhluqati fiha min al ihkami wal itqan ma yastalzamu ilmu al fa'il laha. Haka halittun Ubangiji gabaki ɗaya, ko da Allah ya yi hikima wajen halittar su. Halittar ɗan adam ka ɗauka, akwai hikima, akwai ƙwarewa, itqan wajen halittar ɗan adam. Ka ɗauki dabbobi, wani fa gashi ne fa yake yin kala kala. Ka ɗauki damusa ka gani malam, fatar gwanin ban sha'awa, sai dai mutum ya je ya tafi lahira kenan. Amma da gashin aka yi masa ado, aka masa zane, ruwan sama ya ta duka, zanen ba zai goge ba. Kalli zebra, jakin dawa. Allah ya hikima wajen halitta. Kalli tsirrai, kalli bishiyoyi, kalli duwar watsu. Allah ya gwaninta, ya kyautata halitta. To haka wannan kyautata halittar, mala ya ce yastalzamu ilmul fa'il laha. Lalle ya lazimci wanda ya halittar ya san me ya halitta. Wannan kuskure ka ce Allah bai sani ba, wato Allah ya halitta, ya halicce bai san mu ba, ba zai yiwu ba. In kasance dan adam zai mota, zai waya, zai gina gida, ya san me aka yi. Akwai maginan da in ya zo ya zauna ya kalle ka, kace masa nan daga sama zuwa ƙasa bulo nawa ne, sai ga maka bulo nawa aka sa. Bayan nan aka yi, aikinsa ne da ya ƙware. Wani saboda ƙwarewa zai ga maka fentin nan wani iri ne, kuma zai ga maka in za ka je kasuwa ka samu irin cikin sauƙi, gidansa ne. To amma sai a ce Allah shi bai san halittar da ya ba, bacin ba wata halitta a duniya, a sararin samaniya, a duk rayuwa ga baki ɗaya, wacce aka ƙware halittarta da kyautata mata irin halittar Ubangiji, babu. Malam ya ce li'anna al-fi'la al-muhkam al-mutqan Yamtani'u suduruhu an ghairi ilm. Kaga aiki alfi'il, aikin da aka yi shi wanda aka yi hikima a cikinsa, aka nuna ƙwarewa a cikinsa, almutqan, aka yi shi cikakke. Da ya ga mutum an haife shi ya fito abnormal, sai da Allah, sai an jarraba ta Ubangiji. An fiya yadda muke ina haka muke. Ba wanda zai ce yana ji ta ido yana gani ta kunne, a canza kenan. Sai dai ka ji ta kunne ko kuma baka ji ko baya ji, ko gani ta ido ko baya gani. Ba wanda zai maka magana ta kunne, baki kuma ya ce zai ji ƙanshi, ya ji babu. Ko za ka taɓa abu ka ji zafi ko sanyi ko na abu, sai mutum kai zai sa. Babu. Allah ya yi gwaninta, ya ƙware wajen halitta. Ko kawai ka ga bishiyoyi malam suna yawo da dare, su ma kamar mutane. In banda tatsuniyar mutanen da cewa suke akwai wasu bishiyoyi in dare suke wa yara ban tsoro, yaro ya daina fita da dare, sai bishiya ta zama mutum tana tafiya da kanta. Yace saboda aiki wanda yake an hikima a cikinsa, an kware, yamtani'u suduruhu an ghairi ilm. Yace ba zai wannan aiki da aka kware ba, aka hikima a cikinsa, ya fito ta hanyar da yake babu ilimi a ciki. Kuma nan muna ganewa mutane za su yi abubuwa kala-kala na sarwa. Sai ga wannan irin masu awaran nan, sai ga sun sa maka irin mai controller, ga ta aida ta kyau amma kuma man mara kyau. Ita kuma ga wannan a ido ba ta kyau ba amma kuma mai kyau. To amma in ka samu mai kyau wanda ba shi da aibi, za ka san cewa tabbas wanda wannan ya ƙware. Kalle da ake ɗinkuna yanzu, wani ɗinkin kamar a jikin mutum aka yi shi. In ka ɗauko wanda bai gane wannan dabarar da hikimar ba, sai ya taimaka kana kuma wajen sa, gyara mun nan ya tsawo, nan ka matse nan, har ranka ya ɓaci. Amma shi sau ɗaya zai maka alama ya da ilimi akan wannan kenan. Mana ce wali anna min al-makhluqati ma huwa alim. Yace sau daga cikin wanda aka halitta akwai masani mai ilimi. Wal ilmu sifatu kamal, ilimi ko siffa ce ta kamala. Hisa yanzu ba mutumin da za ka gan shi ka ce masa jahili ne gabaki ɗaya, a ce wannan jahili ne fitik. A'a, jahili ne a wani ɓangare. In ka ɗauko mu abin da ka kware a cikin, ni ban iya ko alifin ba, ko a zuwa bi ban iya ba, hani jahili ne a wannan. Wanda kuma ka ɗauke shi ka kai shi ya kai ka daji ko gona malam, ya dinga maka bayanan yadda ake noma da yadda ake sanin bishiyoyi da ciyayi da wasu abubuwa da illo, sai mutum ya zama jahili a waje. To ashe kowa da iliminsa, kowa da iliminsa, kuma wannan ilimin sifa ce ta kamala. A inda aka zo gonarka, gidanka, wajen naka ne, kai ne masani, to wannan siffar taka ce, kai ne kadai mai gida a lokacin. Wannan shi kuma aka je kasuwa, shine mai jari, shine mai sanin abubuwa, to nan fa shine gidansa, siffa ce ta kamala gare shi. Malam ya ce wa yamtani an Allah ya kuna al-khaliqu aliman. Yace ba zai yiwu a ce Allah ba shi da ilimi, ba shi da sani, ya ce ba zai yiwu ba. Yace wa hadha lahu tariqan. Yace wannan ya da hanya guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga ciki, an yuqala, a ce nahnu na'lamu, ya ce mu mun sani, ma da ilimi, bid darurati, da ilimi na lalura, wato na dole, anna al-khaliqa akmalu min al-makhluq, cewa mahalicci wanda ya halicce mu ya fi mu cika ta kamala, ya fi mu cika ta kamala. Dole ne musulmi ya da wannan. Wa anna al-wajiba akmalu min al-mumkin, abin da yake wajibi ya fi cika akan abin da zai yi. Wato akwai abin da yake wajibi ne dole ya faru, akwai abin da kuma wato zai yi ya faru. Akwai bambanci. Shi abin da ke wajibin nan to tabbas fa yana nan ba. Alga misali, kamar a ce ka je wani gari kana sarkai a can, kuma sun san za ka zo, suna gan daraja, kana gan daraja su. Wajibi shine ka je ka gaishe su in ka je garin. To amma akwai wani mutum shi kuma kashin yin sani sama sama sama, baka san takamaiman inda yake ba, baka da lambar wayarsa, Baka san wanda ya san shi ba. Ta yi ku haɗu, ta ba ku haɗu ba. In kuka haɗu sai ku gaisa, in ba ku haɗu fa bai san ma ka zo. Kaga gaisuwa wannan daban ta sirkai, matsayinta na wajibi daban, kuma gaisuwa da ta wannan mutumin da ke babu tabbas ka haɗu da shi, gaisuwar daban. Malam ya ce wa na'lamu daruratan, kuma lallai ya wajen mu sani cewa anna law faradna shay'ain, inda za mu farlanta a ce wani abubuwa guda biyu, ahaduhuma, ɗaya daga ciki, alimun, masani ne, wal akhar ghairu alim. A ce a samu abubuwa guda ko mutum guda biyu, wannan masani, wannan kuma jahili. Kana al alimu akmal, in ka bibiya sai ka tadda tabbas mai ilimin nan ya fi cika a kamala. Falau lam yakun al khaliqu aliman, da a ce mahalicci bai zama masani ba, lazima an yakuna al mumkinu akmalu minhu, sai zama cewa abin da zai iya yiwa ya fi shi cika. Wato da ba a wajabta siffar ilimi ga Ubangiji ba, da sai a ce abin da zai iya yiwa ya fi shi kamala da cika. Ya ce wa huwa mumtani'un, wannan ba zai taɓa yiwa ba, ko da abin da ke wajibi ya fi abin da zai iya yiwa. Athani, hujja ta biyu, an yi kala cewa a ce kullu ilmin fil mumkinat, duk wani ilimi yana cikin abin da zai iya yiwa, allati hiya al makhluqat fa huwa min, abin nan da zai shine abin da Allah ya halitta, to lallai ilimi daga cikin sa yake. Wa min al mumtani', daga cikin abin da ba zai yiwu ba, an yakuna fa'il al kamali wa mubdi'uhu ariyan minhu bal huwa ahaqqu bihi. Wal mumtani', abin da ba zai yiwu ba, an yakuna fa'ilu al kamal, kaga a ce wanda shi yake yin aiki wanda yake cikakke, wa mubdi'uhu, wanda ya kirkiro shi lokacin da babu shi, ariyan minhu, a ce bai da wannan ilimi. Yace bal huwa ahaqqu bih, kai shi fi cancanta da wannan ilimi. Wallahu ta'ala lahul mathalul a'la, wani misali da za a buga mafi kololuwa, mafi girma, mafi daraja, mafi kyau, to ya tabbata ga Allah. Wala yastawi huwa wal makhluqat, Allah bai taba daidaito bai daidai da shi da ababen halitta, bai taba yiwa ba. La fi qiyasin tamthili, bai taba yi a cikin qiyasi na buga misali, wala fi qiyasin shumuli, ko kuma qiyasi wanda ya hada abubuwa gabaki ɗaya. Bal kullu ma thabata lil makhluq min kamali, kaga duk abin da ya tabbatu ga ababen halitta na daga wani abu na cika na kamala, fal khaliqu bihi ahaqu, to wannan siffar ita fa cancanta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kullu naqsin tanazzaha anhu makhluqun, duk wata tawaya, duk wani naqasu, duk wani aibi wanda dan adam shi da kansa ya nisa ta gabarin su, ya tsarkake kansa gabarin wannan abubuwa. Malam ya ce fatanzihul khaliqu anhu aula, tsarkake Ubangiji gabarin wannan aibi da wannan naqasin shi fi dacewa. Wannan shine bayani game da wannan karatu da muka ɗauka. Khalaqal khalqa bi ilmihi, Allah ya halitta da ilminsa. Sai ya ci gaba da cewa qawlu, faɗin sa, wa qadar lahum aqdaran, Allah ya kaddara wa halittarsa wato kowanne kaddararsa. Nan kaddaran ta hada abubuwa da yawa, tun daga haihuwarsa, tun daga abin da zai samu na rayuwa, na arziki ko na ilimi ko na rashi ko na rashin lafiya, Allah ya kaddara masa kaddararsa. In khairan fa khairan wa in sharran fa shar. A wajen sharhi mala ya ce qala ta'ala, Allah ya ce wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah shi ne ya ce kulla shay'in, al kullu kullu, duk wata kullu ta shiga ci gabaki da komai, kullu shay'in Allah ya ce shi. Faqaddarahu, ya tsara masa abin da zai amfane shi, sannan da abin da ya dace da shi, sannan ya kaddara masa shi daidai shi taqdiran, kaddarawa cikakkiya wacce ba ta buƙatar ƙari ko rage. In kan ɗan adam mai kafa biyu, yadda yake gudu ta gaba da kafa biyu ba kake gudu ta baya ba. In banda a sport ba inda mutum daga yana yin rabas a guje, faɗuwa zai da baya gani. Dan adam baya gani ta kiya, baya gani ta kiya. Sai ba dan adam abin da zai amfani shi, ka zira abinci na bakinka ya fito ta ƙasa, wannan ya masa daidai abin da ya dace da shi, aka ba shi mahuda ta ƙasa. Da za a ce ta bakin zai fito ba, da abin bai kyau ba. Kalli tsari.
Ya ba shi ƙwaƙwalwa, ya ba shi tunani, ya ba shi idanuwa guda biyu, ya ba shi kunnuwa guda biyu, ko yana buƙatar su. Inda ɗan adam zai rasa ɗaya, za a gan shi bai zama ɗan adam cikakke ba. Ido ɗaya akwai matsala, kunne ɗaya akwai matsala, baki ba iya furta abubuwa akwai matsala, hankalin bai kai yadda ake so ba akwai matsala. To fa qaddarahu taqdiran. Wa qala ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Haqiqa mu duk wani abu khalaqnahu, ay khalaqna kulla shay'in, ay khalaqna kulla shay'in, damiru khalaqnahu damiruhu ya'udu ila kulla. Duk wani abu Allah ya shi bi qadarin, Allah ya kaddara masa bi qadarin musbaqin, wani abun kaddara wanda Allah ya kaddara shi mai hikima tuntuni. Wa qala, sake cewa wa kana amrullahi qadaran maqdura. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Lalle kuma al'amarin Ubangiji na halittarsa da ba da rayuwa, da ba da mutuwa, da ba da arziki, da ba da wato rashi, duk abin da ɗan adam zai iya saurara game da Allah, to Allah masa qadaran maqdura, ya kaddara shi. Zaka ji ya masa ce ai qadaran maqdura. Idan za a yi aure, iyaye ba sa so wani ya aurenci, a kai goro a kai mari, a ta jayayya, ba a so, ba a so, rikici, yaran su ta kuka, an hana su aure. Ya can a zo a yi, sai wani ce Allah sarki, da mun kadaran makadura, sai ya aure ta, matarsa shi kadaran makadura. Ba da mun tuntuni kenan Allah ya kaddara. In ko daman suka kai kowa yana so, kowa yana so, ba a so wani ce ni ba na son, kul za ka bata mana tsari, kul ka ce ba ka san auren nan, za ka mana jafa'i, za ka kowa so yake, kowa so yake, abin nan bai yi ba. Sai ce Allah sarki, Allah ya kaddara abin nan ba zai yi ba, qadaran maqdura. Wa qala ta'ala, Allah ya ce allazi khalaqa fa sawwa. Allah shine yayi halitta nan, halittar nan aujada, wato ya samo abin nan da babu shi, al-khalq da ikonsa shine khalaqa, yayi halitta da ikonsa, to da ba wanda zai iya halitta irin tasa, to da mutum ba da ikon. Fasawwa, ya daidaita wannan halittar da ya tsakanin halitta, ya daidaita mu, ya haɗa mu da dabbobi na gida da dabbobi na dawa. Dabbobi na dawa in ka gansu ka gudu, in sun ganka su gudu, haka abin yake. Na gida kuma a tare da su, ko da akuya ka bi ta gudu za ta dawo gidansu, cikin mutane dai, mage cikin mutane. Haka Allah ya daidaita mu tsakaninsu dan rayuwa ta tafi. Allah mun gode maka. Wallazi qaddara fahada, kuma Allah shine ya kaddara komai, ya sanya komai, ya bashi limit ɗinsa. Shine wallazi qaddara, ya kaddara komai, ai abubuwan da zai a duniya, ya bashi limit da iyakaci. Da dukiyarka da kuɗinka, ba da iko na shiga aljihunka na kwaso, naka ne. Ni ma abin da yake na baka da iko ka shiga kwaso. Wani zai sarauta, zai mulki, lokacin da ake mamaye garuruwa a da, sarki wani ya mamayo malam, a ce sarautar Bauchi da ta zo har Wudil, ta wuce har Wudil malam, ta ci Kano sosai. To amma akwai inda za a je sarkin da kansa ya tsaya ba zai ci gaba. Allah ya sa masa limit, ko ya mutu ko ya kasa, a ci shi da yaƙi dawo baya, ko an ba shi limit ɗinsa. Fahada, sannan shirar da shi zuwa ga abin da zai amfane shi a rayuwa. Allah ya shirya kowane bawa abin da zai amfane shi, in ma neman ilimi, in ma neman abinci. Ba wanda baya neman abinci. In ka bi hanyar neman abinci za ka samu insha Allah, ka bi hanyar neman ilimi za ka samu insha Allah. Ka bi hanyar mutum ya bi hanya mara kyau, in Allah ga dama zai samu, amma Allah ba shi shirya da shi zuwa ga hanya mara kyau. Amma Allah ba shi kuma a fili a gabansa, ka zaɓa, in ma hanya mai kyau, in ma hanya mara kyau. Hace wa fi hadithi Muslim, wa fi sahih Muslim, a cikin sahih Muslim, ana Abdullah bin Amr ibn al-As, Allah ya kara da a gare su da baban da dan, dukkan sahabbai ne, daga ma'aikata sallam annahu qala, ya ce qaddara Allahu maqadir al-khalqi, Allah ya kaddara duk abin da dan adam zai iya samu na halitta ga baki ɗaya. Nan al-khalq halitta ga baki hada hadda bishiyoyi, hadda tsirrai, duk wata bishiya tun farkon duniya Allah ya san da ita, ya san da za ta fito, yaushe za ta fito, yaushe za ta mutu, in ta mutu wata fito, haka aka dinga yi. Allah ya san komai, an rubuta shi.
Haka dabbobi su ma, haka namun dawa, haka kwari, haka cells, unicellular organisms, microorganisms wanda ba a ganin su, irin 'ya'yan ranar nan akwai masu rai, ko su virus, su bacteria da ransu. Irin fungus ɗin nan aka yi ruwa sai ka ga ya fito a jikin irin randa ɗin ko kuma a jikin bango. Ana ɗauke ruwa sai ga sun bushe, rana ta fito sai ga sun bushe, sun mutu. Allah ya san da su. In suka mutu aka sake ruwan, fungus ya sake fitowa, ba na jiya ba ne, wasu ne daban Allah ya halicce su. Da na kalli sauraye a ga wani saurayi ɓulele malam, amma sha ne, cizon ba zafi. Sai ga wani ɗan ƙarami malam da wannan gashi gashi a kansa, in ya cizo hankalin ka ya tashi. Haka Allah ke kansa yake tsarinsa. Kuma ana zafi sai su mutu, wanda suka dace da zafin su mutu. Aka yi ruwa mai yawa, kullum ruwa, sai wannan su mutu, ba san ruwa, sai wanda suka dace da ruwa su mutu. Ikon Allah. Kuma ko ne daban, kuma Allah ya san ko ne shi ya san bambancin sa. Qaddara Allah maqadir al-khalqi qabla khalqi as-samawati wal ard, tun ka ji sammai da ƙasa, bi 50,000 sana, ta shekara 50,000 Allah ya tsara komai. Haka ina mutumin da yake cewa shi sai ran tafiya za a fafa gora? Kuskure ne wannan. Mutum na makaranta yana karatu, ya ƙi yin karatu sai ran jarabawa. Hadari ne. Kana so kai kasuwanci baka tara jari ba, hadari ne wannan. Ka je ka kinkimo aure, babu ɗaki, babu kayan lefe, hadari ne. Ka bar musu yasu. To ba da wannan ke ba dai. Wa kana arshu alal ma, al'arshin suna kan ruwa. Na'am, tun kan halitta kenan, al'arshin sa kan ruwa, subhanahu wataala. Wannan hadisi ya riga ya gabata, Muslim ya rawaito shi, hadisi mai lamba 2653. Wannan shine ƙarshen wannan bayani, inda lokaci za mu shiga na gaba insha Allah. Akwai lokaci? Qauluhu ya ce wa daraba lahum ajalan, Allah ya iyakance musu ajalin halitta. Saura uku. To Allah ya iyakance mana ajalinmu. Ajalina a zaman da zan yi a nan, minti nawa zan yi, sakan nawa zan yi. Dole fa in ajalin ya kare fan tashi na bar wajen, na tafi wani wajen, har a zo kan rayuwar ga waƙe numfashi na akwai ajalinsa, akwai adadin numfashin da zan yi a duniya ya ƙare. Kwandalar da zan samu, ina zuwa ƙarshen kwandalar, ajalinta ya zo, ƙarshenta ya zo. Duk abinmu is limited, ya da iyakaci, ba mu da iko mu tsallaka. A bisa sharhin wannan bayani malam ya ce, ya'ani abin da ake nufi da wannan, anna Allah subhanahu wataala qaddara ajal al-khalaiq, shi kaddara ajalluka na halittu ga baki ɗaya. Kowace halitta tana da ajalinta, tana da ƙarshe. Bi haythu idza jaa ajaluhum la yasta'khirun sa'atan wa la yastaqdimun, tadda lokacin ajalinsa yana zuwa ba su da iko su ƙara sa'a ɗaya ko su rage. Nan sa'an nan ba 24 hours ake nufi ba, ba 60 minutes ake nufi ba, minti 60 ake nufi ba. Nan sa'a, sa'an mutanen da kawai ɗan lokaci, ɗan lokaci. Wani sa'in ya ƙaru, wani sa'in ya ragu, ya danganta. Sai ka ji ya ce fantazartu sa'atan, na jira shi sa'a ɗaya, thumma dakhala, sannan shigo. Sai ga inda za a ƙirga sai ga daɗewa ba wata daɗewa ba ce. Amma wani bayanin sai ga an ce sa'atan ɗin ya ɗauki mai lokuta, sai ga awanni. To lissafin sa'a ba irin nan ba ne. Hisa sa'a zai iya zama a nan musamman na ajali, ko da saƙon ɗaya Allah ba zai ƙara musu ba, kuma ba zai rage musu saƙon ɗaya ba. Qala ta'ala, Allah ce fa idza jaa ajaluhum, idan ajalinsa ya zo, dukkan halitta, la yasta'khirun sa'atan wa la yastaqdimun, Allah ba zai ƙara musu ba, zai jinkirta musu ya da sa'a ɗaya. Wa qala ta'ala, ya sake cewa wa kana nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban mu'ajjala. Ba wani rai wanda wato zai mutu illa bi idhnillah, ba wani da a ce ransa sai da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya yarda.
Idan ka an buwa ne, an buwa ne, an kashe shi, Allah ne nufa. Kisa ce bai kamaci wani rai ta mutu ba illa bi idnillahi, sai da izinin Ubangiji, kitaban mu'ajjala, littafi ne wanda Allah ya rubuta shi. An jinkirta shi na nan zai zo ya same shi. Wato ajalin kowa an jinkirta shi zai zo ya same ka, zai zo ya same ni, zai zo ya same shi. Ranar mutuwar nan za ta zo, Allah ya mata jinkiri. Yawa cin Sahih Muslim daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ƙara da a gare shi, kala ya ce, qalat Ummu Habiba, Ummu Habiba tace, matan Ma'aikin sallallahu alaihi, Allah ya ƙara da a gare ta, tace: Allahumma ya Allah, ya ce, Allahumma amta'ni bi zawji Rasulullah, ya Allah ka bani mut'a, jin daɗi na rayuwa, na ji daɗin zama da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ita ce mut'a, entertainment. Ba ta tsaya nan ba. Wa bi Abi Sufyan, babanta. Ummu Habiba ita ce farkon matan Ma'aiki sallam bacin rasuwar Khadija. Yar Abu Sufyan, ta hijira zuwa Habasha, mijinta da shi suka yi hijira, fata nasara, sai ya zama Kirista, ya mutu a bisa Kiristanci. Wanda Najashi shine wanda ya ɗauki, wato ya ba da sadaki, a kuma ake sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, Allah, wato ka ban jin daɗin rayuwa da ma'aikin sallam, wato lokaci mai tsawo, alal misali, ka bani tsawon rayuwa da mahaifina, wa bi akhi Muawiya, da kuma ɗan uwana Muawiya. Qala, fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, qad sa'alti Allah li ajalin madruba, ki roki Allah game da ajali iyakacewar lokaci wanda yake daban-daban, kowane hanyarsa daban, wa ayyamin ma'aduda, da ranaku masu ɗimbin yawa, wa arzaqin maqsuma, da kuma arzikin da Allah ya kasama kowa daban-daban nasa, amma duk ta haɗe guri ɗaya. Lan yu'ajjala shay'an qabla ajli, ba a jinkirta wani abu kafin lokacinsa, ko ba a gaggauta wani abu kafin lokacinsa. Walan yu'akhkhira shay'an an ajli, ba abin da za a jinkirta shi gabar lokacinsa, lokacinsa ya a ce a sai an jima za a faɗa ba. Walau kunti sa'alti Allah, ya ce da ma a cikin roki Allah an yu'idhaki min azabin nar, Allah ya kiyashe ki azabar wuta, min azabin fin nari wa azabin fil qabr, da ki roki Allah ya kiyashe ki azaba a cikin wuta da azaba a cikin kabari. Kana khairan wa afdal, wannan shi fa alkhairi, shi falala. Wato bi ma'ana akan mutum ya ce Allah ka bani tsawon shekaru, daga shekara 100, wani sai ce 100 masu albarka. To amma ba wannan shine mai muhimmanci ba. Ka roki Allah, Allah maka maganin azaba kawai da azabar jahannama, shine mai muhimmanci. To da ƙarin shekarun ba a san me za su jawo ba, ba a san me za su jawo ba. Wannan hadisi mana ce akhrajahu Muslim, Muslim ya rawaito shi, hadisi lamba 2613. Yace fal maqtulu mayyitun bi ajali, duk mutumin da ya mutu dama a lokacin ajalinsa ne ya zo. Fa alima Allah ta'ala wa qaddara wa qada anna hadha yamutu bi sabab marad. Allah ya sani kuma ya kaddara kuma ya hukunci cewa ne zai mutu saboda rashin lafiya, wannan kuma saboda an kashe shi. Wa hadha bi sabab hadm, wannan gini zai faɗo masa, wannan kuma zai ƙone, gobara ta kashe shi. Wa hadha bil gharaq, wannan kuma ruwa ne ta cikin ruwa zai mutu. Ila ghairi zalika min al asbab, irin wa'annan abubuwa na daga dalilai na mutuwa. Wallahu subhanahu khalaqa al mauta wal haya, hakika Allah sarki ya tabbata gare shi ya halicci rayuwa da mutuwa. Wa khalaqa sababal mauti wal haya, shi ya halicci sababin mutuwa da sababin yadda zaka rayu, shi ya halicce su gaba ki ɗaya. Wa inda al mu'tazila, amma wajen mu'tazila, fal maqtulu maqtu'un alaihi ajalu, su suna ganin cewa duk mutumin da aka kashe shi, Allah sarki, an yanke masa ranaku da watanni da shekaru, wato lokacinsa bai mutu, haka su suke gani.
Suka ce walau lam yuqtal la'asha ila ajalihi, inda ba kashe ba da zai rayu har zuwa ajalinsa a ganin su. Fa kana lahu ajlani, kaka ce da ajali guda biyu, da ajalin da aka yi shi da ajalin da kuma da shine da inda bashi zai mutu a wancan lokacin. Yace wa hadha batil, ya ce wannan bata ce, kuskure ne. Li'annahu la yaliqu, ya ce bai dace ba an yansiba ila Allah, a jingina wa Allah, an yansiba ila Allah ta'ala annahu ja'ala lahu ajalan, cewa Allah ya sanya masa wani ajali, ya alama annahu la ya'ishu ilaihi albatta. Yace bai kamata a jingina wa Allah wannan al'amari ba. Allah ya sanya masa ajali zai mutu bayan shekara 80, amma Allah ya san ba zai je 80 ba, saboda wani zai kai shi yana shekara 60. To me amfanin sa 80? Allah ku bai haka, ya sa abu bai da amfani baya yi. Aw yaj'al ajalahu ahad al-amrayn, ko sanya ajalin sai zama ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. Ka fi'il jahili bil awaqib, kamar aikin mutumin da ya jahilci abun da za su wakana nan gaba. Wa wujubul qisasi, da wajabta yin qisasi. Wa daman al qatil, da biyan wanda hakkin wanda aka kashe. Lirtikabihi al manhin an, saboda mutumin da yake sannan ya ɗauki wato hukuncin abin da aka hana. Abin da yake nufi a nan, mutumin da yake sannan akwai abubuwa da yawa a kansa. Mutumin da ya jahilci shi in yi kisa me zai a masa bai sani ba. Ashe akwai abubuwa da za a masa kisasi, annafsu bin nafsi. Sannan in ba haka ba ana buƙatar me ya ba da diyya idan ba a kai shi ba. Kamar idan dangin akila suka yafi, suka ce ba sai an kai sun yafi, ba zai ba da diyya mughallaza. To da ya aikata abin da yake Allah ya ce kada a yi. Mubasharatuhu as-sabab al-mahdhur, wato ya taba abin da aka ce shine dalilin kisan nan, kuma halamun ne mutum ya taba shi, shine kisa. Wa ala hadha, a bisa wannan yakhruju qawluhu fa sallallahu alaihi wasallam, silatul rahimi tazidu fil umri, sada zumunci yana ƙara wato shekaru ga bawa. To za mu tsaya nan insha Allah, sati mai zuwa za mu ɗora akan wannan matsala insha Allah. Inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai insha Allah. Wa alaikum salam. Na'am.